Ba wai laifin talaka za a gani ba kurin yanzu, laifin malamai da shugabanni. Iya abin da muke kiran talaka shine idan mun yi da limamai akan wa'azantar da liman shine na farko, ya ƙi ya fahimta sosai, mu dawo ga mabiya, sai mu dawo kan su talakawan su gane cewa malamai sun gaza, sun yi rafkanuwa, mun ce subhanallahi, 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 sun kasa ganewa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni dai sunana Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci na Najeriya baki ɗaya, kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano. To alhamdulillah, abubuwa dai ya kamata mutane su rinka sanin cewa shi wa'azi in za a yi ana fara wa liman ne. In liman ya shiryu, duk mabiya sai su tafi a shirye. To mu a gurinmu musulmi da muka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi da wuta da aljanna, malamai da ake cewa magada annabawa, to su ne kamar limamanmu. Kuma limamai na gaba da su shine masu mulki, wanda ake cewa dama ana yin siyasa ne don a yi mulki, kuma ana yin mulki ne don a yi gyara. To kaga mu abin da muke fata za mu ga malamanmu suna wa'azantar da masu mulki, don shi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda aiko annabin rahama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine duk abin da musulmi zai yi sai ya san me hukuncin Allah a kai, tun daga ibada zuwa mu'amalat har zuwa kan sauran abubuwa na mulki da duk abin da ya kamata. To abun baƙin ciki sai kasance maimakon malaman su tabbatar sun wa'azantar da masu mulkin kwatankwacin yadda abin ya faru tun daga annabawa da suke cewa su ne magada annabawa har zuwa kan tabi'i na zuwa tabi'i tabi'i na nake ganin kamar su Maliki, Hanafi, Shafi'i, Abu Hanifa, ya kasance har zuwa kan su Malam Mahmud Abubakar Gumi, alƙalin alƙalan Najeriya na lokacin baya. Ya kasance kowa ya ga yadda riƙa abin Gowon gida gida, ofis ofis da Alƙur'ani a fasarina sosai ya musulantar da shi. Kuma ya ga inda ije yake tirke Gowon akan in akwai wasu haƙuƙuwa na musulmi wanda ba a ba su ba, izo ya sashi a gaba a gaban sarakuna, yace dan me za a yi kaza, ba mu nemi abin ka ba, ka nemi kuma abubuwan ba za a ba mu ba, kaza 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 kaza, musamman wanda ake aikowa na taimakon addini daga wasu ƙasashen musulmi. To duk an san da wannan. Sai kasance malaman yanzu maimakon in ma ba za su nemi su yi mulkin su akan kansu ba, ko su gina masu sauraron su, ɗalibansu, su riƙa tabbata cewa sun san mulki kuma sun hau kan mulkin, ko kuma wanda suka tsinta suna kan mulkin su zo su riƙa sa su a gaba, kamar ina Malam Abubakar Gumi ke rinka sa mutane a gaba, yake faɗan muhimmancin siyasa. Ko zaɓe ya yi karo da lokacin sallah, ita sallah kana iya jirkinta ta ka zo ka rama ta, amma zaɓe in ka jirkinta shi sai a zaɓa maka ma wanda zai hana ka yin sallan ma. To sai ya kasance malamanmu sun yi rauni, ba sa iya tunkarar masu mulki akan abin da Allah ya ce shi akan mulki na daga adalci irin na Allah. To shine muka shiga wannan masifa, shi su talakawan suke dakata a cikin malaman mu, har ake samu hatta a limaman juma'a ake samu masu neman maza da masu irin abubuwa na tsibbace-tsibbace da tsafe-tsafe da kuma ba da laƙani na saɓon Allah, a ce in ka saɓa Allah irin saɓo kaza za ka samu mulki, in ka saɓa wa Allah irin saɓo kaza za ka samu sarauta ta ubanka, in ka saɓa wa Allah ta irin saɓon da ike akwai marasa kyau za ka yi arziki. To ko mutane suka tafi a haka. To kaga in mutum bai san makomarsa ba, bacin an ce daga inna daga Allah muke, ga Allah zamu koma, inna lillahi wa inna raji'una. Yanzu aka zo duk a girman Najeriya da muke wajen 70 ko fiye da haka, 70 ko fiye da haka bisa 100 musulmi, kuma ake ta naci akan ana son ya za a samu shugabanni musulmi da musulmi, musulmi da musulmi. An gwada da ya kiwa, kuma an gwada yanzu izu ko shi kuma abin yanzu ya gurɓata kansa da kansa. Kowa ya san musulunci ba zai gurɓata ba, sai dai musulmi ya gurɓata. To kuma ana so ma a toshe tunanin mutane kamar ma musulunci ne laifin, ba waɗannan da suke da abu musuluncin ba. To shi da muke so yanzu mu jawo hankalin masu hankali a cikin irin wannan malamai, tunda duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Ai yanzu ma gashi Ko a irin yanzu kai ka sha'awa ce ta kawo ka duk ga mutane irin su Dan Bello, kaga ban taba ganin ka, ban taba sanin ka sai akan wannan karan gashi ka zo kana tunanin irin wani abu, saboda tsawon shekaru fiye da 40 ana tafafa kan nan, amma ba ma gazawa saboda tarihin da muke da shi na daga annabawa. Akwai annabi malam shekara 950 ina wa'azi, yan tsirarin mutane isa bai ci wuce yan yatsun sa haddar kafa ba wanda suka yi imani da shi, 950, dubu ba hamsin ina wa'azi, Annabi Nuhu. To kuma ga shawarar annabawa, hatta Annabi Muhammad Rasulullah sai da in shekara 23 da annabci kafin ya kammala saƙon da Allah ya aiko da shi. Wanda da Allah gana ma kun fa ne, inda Allah gana ma ko wuta ba zai ba, ko kafirin ma ba zai ba. Ai shi ne Allah ne, shi ya halicci kowa da komai. To mu dai sai mu ta gode wa Allah da Allah ya yi mu musulmin, kuma Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, mu kuma duniya lafiya salin alin, mu cika da imani, mu tare da dukkanin magabatanmu da zuri'anmu da iyalanmu da kowanne majibanta al'amuran mu ila yawmul qiyamah da a tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidan rahama. Saboda haka nake ganin ba wai laifin talaka za a gani ba kurin yanzu, laifin malamai da shugabanni. Iya abin da muke kiran talaka shine idan mun yi mun yi mun yi da limamai akan wa'azantar da liman shine na farko, ya ƙi ya fahimta sosai, mu dawo ga mabiya, sai mu dawo kan su talakawan su gane cewa malamai sun gaza, sun yi rafkanuwa, mun ce subhanallahi, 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 sun kasa ganewa. Su kuma can shugabannin can suna ganin matan da ba su da wani tauhidi na daga Allah, ba su da wani lissafi na addini, ba san ma me adalci ba. Kowa ya ɗauka cewa a'a, Yahudawa daga Faransa zuwa su Netanyahu zuwa su Trump su ne abokan mu'amalarsa, babu ruwansu da Allah, ballantana abin da ya shafi adalcin Allah. Kuma suke ganin kowa ma bai isa ba sai wa'ancan mutane. To muke so mu gaya musu, mu nuna musu cewa ƙasar nan ta mu duka ce, ta mu duka ce, da mu talakawan da su masu mulkin da kowaye da kowaye ɗin ma, mu muka yadda suke shugabantar mu, mu muka saurare su ba amanar tasu. In muka ga sun gurɓata sai mu daina sauraron nasu, in muka ga mulkin nasu ya gaza sai mu ce ba ma san su. Kuma dukkan in dai an taɓa yin mulkin mallaka a ƙarƙashin Turawan Ingila a da tsawon shekaru, kakanninmu da iyayenmu suka bijire, to babu wani mahalukin zo shi zai mana mulkin mallaka kuma a yanzu ba za mu bijire masa kowa yi shi. Saboda haka nake cewa abin da ke kira ga mutane su yi ƙoƙari su shirya cewa duk abin da kowa in mallaka daga mulkin nan, tun daga su masu mulkin zuwa 'yan koransu a cikin malaman namu munafukai a cikin addini, za mu zo da lokacin da za mu kafa wata irin wato hukuma mai ƙarfi ta shari'a, a zo a tabbatar cewa duk wani.